Allah shiga bata mala, akwai abin da mutum ba aikinsa ba ne, amma ya ɗauki bakinsa ya tsuba.
To shi wannan ɗaukar kuɗin daga wannan na gwamnati a sa a ɓangaren gwamnati, shi wancan ba aikin gwamnati ba ne ko saboda musulunci ne ya sa?
Wato shi abin da gwamnan jihar Kebbi ya yi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, rance ne ya ba alhazai. Ya zuba ne, duk wanda aka biya kuɗin ya gama taruwa sai a dawo gwamnati da Ko da biya ya aje wa ƙasa addu'a, ita ƙasa ba ta buƙata addu'a ne?
Da kuɗinta na. Tana buƙata.
Misali, bare ba haka yayi ba. Amma wani da na ji ya zo yana maganganu a kai malam, abin da yake faɗi malam, kare baya ci.
Ya haula.
Wai an ɗauki kuɗin da aka ba wa jama'a aiki, amma an je an zuba an biya wa mutane aikin hajji.
A hukumar
Idan alkiyama ta tsaya aka kirawo ka kayi magana ka abin da baka sani ba, kana iya bayani?
Gaskiya.
Ya kamata mutane su kiyaye bakin su a kowane ɓangare. Ko da hukumomi ne za ka yi magana kansu, to lallai ka yi magana kansu da dalili gamsashe, ka samu abun faɗa wanda yake gamsashe.
Gamsashe.
Ba kaɗai mutum ya faɗa abu ba shaci faɗi.
Na'am.